To tun daga ran nan ba a ƙara bari na ga gwamna ba, ba a ƙara bari na na shiga gidan ba, har ga ya daɗa an sa riba za a bugi bango. Kuma ina nan ni ban bar cin abinci ba, ban bar sa riga ba, kuma ban bar tare da talakawa ba, kuma mutane ba su bar sona ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, assalamu alaikum. Dalili na mai yawa ne, ba ma ɗan ƙarami ba ne. Dalilin ma sai dai in waɗi wani, bai waɗuwa duka. Wannan wuri da kuka ga ina sa ana gogewa, dalili na shine wannan bawan Allah mai wannan gida ya jajirce a kan son Yakubu Lado a duniya. Da abin da ake na PDP da shi ake yi, amma Allah ya amshi rayuwa ta yi, aka yi mana alƙawulla da yawa da na zowa gaisuwa da aka ce za a taimaki iyalin da ya bari. Har yanzu ba abin da ya biyo baya, ba gaisuwai, ba abin da ya biyo baya na a taimaki marayan da ya bari. Shine dalili na sai na ga ina amfanin kana son abu baya son ka. Shine dalili. Nan gida ba wanda bai san Alhaji Bishir na Aja ba. Ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, kuma ni ta sanadiya ta shiga PDP. Ya yi wahala da ita, ya yi wahala da ita, har kansila ya yi sau biyu. Cikon na uku ne na su baba ya kansila, aka anshi mulki daga PDP. Har 'yan kuɗin da aka ce za a ba su na sallama su, har yanzu ba abin da ya biyo baya. Hatta Allah ta kasance yana nan PDP, kuma baya kowa, baya son kowa sai Yakubu Lado. Ai inda ya zo ba ni yin haka, dan in ya zo akwai maganar zan gaya mai, kila jikin shi zai sanyi. To ba a wanda ya zo daga gidansu, ba wanda ban sani ba, ba wanda bai sani ba. Na farko na san Magaji Lado, na san Yakubu Lado, na san Ali Lado, na san wane ne duka da ba wanda ban sani ba. Lokacin da ana abun arziki ni uban shi shi ke yi mani, ba ma shi Yakubun ba. Siyasa hauka ce yake zuwa gidan wasu ko dan ni ina waƙa. Ai har abada nan wurin in dai ba Umar ya gaya mana ba, ba sauran magana PDP a cikina. Dama PDP na ta Umar ce, da ɗan uwan Umaru, da ƙanan Umaru, da wani wani masoyin Umaru, da wani wane ne wanda zai ba wanda zai zo ya kawo mani magana ta PDP ta komo mana in ga kamar ina ganin Umaru, sai mace ɗaya cikin Najeriya duka, Zainabu ɗaya Umaru. Ita ce ta riƙe mana alƙawali, har yanzu ita ce ke sanyawa in muka waya da ita sai in ji kamar ina waya da Umaru, kuma ba ta yadda ni ba. Don haka PDP ba ta hita cikin raina ko da Umaru baya nan. Zainabu na nan da rayuwarta. Ita ce yanzu cikin shekarar nan 7, duk azumi in ya matso ya rage kwana 11 ko kwana 7, sai ta aiko mana miliyan 1 in yi cehwane. Bayan haka, bayan miliyan 7 ɗin da ta aiko mana da su, ta bani mota uku bayan rasuwar Umaru. Don haka har yanzu ina nan cikin gidan Umaru. In ma wani ya zo gidan Umaru bara ne, ni kawai ɗan gidan ne. Ni a'a, ni ai ba ni jam'iyya sai ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gama kowa. Ko kotu aka kai ka, shaida nawa kake so ka kai? Umar na yi shema, na yi masari, yadda nake ban wuce haka ba. Har yanzu ban canza riga ba, ban mai da motocin da gare ni ba. To yanzu wa za ku ce in yi? Kila ma kai ta son abin da baya son ka kamar makamancin wannan. Dan duk wanda ke ta da doha ga siyasa yanzu sai ya zama bara, ko ya zama algungumi, ko ya zama bahwade. Abin da yasa na komo baya kenan, yadda Allah ya mobilizing ina a duniya, ina da arziki, kowa na so na, in lalace daga baya. To ai jigon siyasa kusan in ce wanda ya jajirce yana son siyasa, ko kuma ya jajirce yana ba da kuɗin shi ga siyasa, ko ya jajirce yana da mutunci a idon mutane, in ya shiga siyasa dama ba da shi za a yi ba. Don haka a APC na gani, a PDP na gani. In ba ka hito da tsatso uku ba wanda ban gaya maka yadda suke, baka cin komi kuma ba a komi da kai. Har masarin nan na taɓa gaya mai wata magana gaban shi, na ce mai, "To ya Excellency, Duk wanda kake gani nan wurin, hadda ni da aka kira yau sauran kwana 2 a zaɓen Sani Ɗanlami, ƙarfe 1:30 nan aka ɗauke ni da mota aka kai ni wurin shi. Ran da aka kai ni, ran nan aka amshi Mai Turaka da su wane ne wa protocol da su wane ne duka suna jere. Na ce ranka da ya nan sai an waye gari mu ba masoyanka ba ne. Sai ce saboda mi? Na ce yauwa, ai duk mai ganin gwamna a wata yana ganin shi sau uku, ba maciyaci ba ne. Na ce to daga cikin mu nan sai ka yi ma wani hanyar miliyan 20, amma ka je unguwarsu bai da mutum 20. Ba ta kasance ba yanzu. Tun daga ran nan ba a ƙara nema na ba. Wai me ya sanya ba ni zuwa? Ai nan gidanku ne. Ni a gidansu dai. Na ce ni ina zuwa tsakanina da shugaba kowane ne zan gaya mashi gaskiya. Ga wani abu wanda na gani, ina shiga cikin talakawa, ina shiga cikin almajirai, ina shiga cikin malamai, ina shiga cikin shakkiyai ma, komi da ruwanka ne. Ni ina ganin wani abu wanda zai kawo muni, in je in gama shugaba a sauri a gyara, kada abun ya koma mashi ko kuma ya kawo mashi ɓatanci. Ya ce to me yasa ya baka zuwa? Na ce a in ina yawan zuwa na ina gaya maka gaskiya, cikin makarrabanka wa'annan wa'anda ke zagaye da mu, wani zai gaya mani magana banza, ni kuma tsohon dan tauri ne, wata rana zuciya ta kama ni in faska ma wani gaban ka, dan gani za a yi kamar zan amshi mai kujera ta. Da na yi wannan magana na ce mai to duk mai ganin gwamna a wata yana ganin shi sau uku ya wuce maciyaci, sai ka yi ma wani hanyar miliyan 20 amma ka je unguwarsu bai da mutum 20. Sai haka ya haka ya haka, ya ce wai wannan magana haka take? Sai kowa ya shiru, sai Bunu Salisu Ado Shinka ya ce ya Excellency, haka magana take. To tun daga ran nan ba a ƙara bari na ga gwamna ba, ba a ƙara bari na shiga gidan ba, har ga ya daɗa an sa rufa za a bugi bango. Kuma ina nan ni ban bar cin abinci ba, ban bar sa riga ba, kuma ban bar tare da talakawa ba, kuma mutane ba su bar sona ba. To yaushe zan je? Na girma, shekara 35 zuwa da shidda ina wannan sana'a, har yanzu ban samu akasinta ba. Duk inda na je ana so na, ko gobe ana so na. Wa'anda muka taho da su daga ɗan sanda, soja, immigration, custom, duk sun yi ritaya, ni ko ba ni ritaya sai ranar da ta kasance. Kuma sai in lalace. Yanzu ana ganin yanzu in na ratsa garin nan, duk matashi ɗan shekara 35 baya bani hannu, baba yake ce mani, sai baba ya zama baba. Allah ya ni alkawali wanda ya yi alkawali bai cika ba, da aran bakin shi aka yi aka ci mai albasa ban sani ba. Shi Umar Tsauri shi ya ce ya ɗauki alkawalin zai ci gaba da ciyar da wa'annan marayu shi ma har ƙarshen rayuwar shi. Ga hilanin talla na je na turke shi, na ce an yi haka, sai ce to abin magana haka za a san yadda za a yi. Amma cikin jigajigan PDP, shi ciyaman wanda aka ba sabon na PDP dan wajen Daura ɗin nan ya zo ya yi man ta'aziyya, amma bai ce Yakubu Lado ya aiko shi ba. Sun zo dai a madadin dan uwansu dan PDP ya rasu, suka yi mana gaisuwa. Kaji abin da ya faru.